Abubuwa guda uku da ya zama dole ka ƙauracewa idan kana son ci gaba a rayuwarka a matsayinka na matashi. Abokina, ka saurare ni da kyau, domin wannan ba shawara nake baka ba, kashedi nake maka. In dai matashi ne kai da kake son ka ci gaba a rayuwarka, to kai ƙoƙari ka ƙaurace waɗannan abubuwa guda uku da zan faɗa. Abu na farko, ka kiyaye cin bashi da aro. Abokina, bari mu faɗa ma gaskiya, ko kuma a fito a faɗa maka gaskiya a matsayinka na matashi. In dai kaga cewa ka ɗauki cin bashi da aro a matsayin ɗabi'arka, to ina baka shawara ka sani cewa ba inda zaka je ka, ba za ka ci gaba a rayuwarka ba. Wannan fa ba wai baki nake ma ba, gaskiya ce nake faɗa maka. Ka sani cewa Allah Ubangiji ya halatta cin bashi da aro ne a lokacin da ka shiga damuwa ba yadda za ka yi. Amma in dai ka maida cin bashi da aro al'adarka, ɗabi'arka, ya zama cewa ka ciyo bashi a nan ka biya a gurin da ka ciyo na da. Ka zama cewa kawai kai cin bashi da aro baka mai da shi komai ba, ka sani cewa baka shirya rayuwar nan ba. Dole dolen ka sai ka da cewa bashi larura ne. Don haka kada ka yarda kake kai kanka gurin da yake larura ne. Ko ka fuskanci me nake nufi? So in dai kana son ci gaba a rayuwar nan a matsayinka na matashi da kake tasowa, kana so goben ka ta yi kyau, to ka ƙaurace cin bashi da aro. Abu na biyu, ka kiyaye sai da kayanka lokacin da wata 'yar matsala ta same ka. Baka sani cewa a matsayinka na matashi, Bahaushe yana cewa wai idan ka matsu ka matsi kayanka. Haka ne, amma ba kowace matsuwa bace ba a matsayinka na matashi kawai zaka ji cewa bini bini ka ɗauki kayan ka je ka sayar. To gaskiya ina baka, in dai kana da wannan ɗabi'ar, to ka sani cewa ka kama hanyar lalata rayuwarka. Wai dan kawai ka shiga dan wani matsi kaɗan ka ɗauki kayan ka je ka sayar, ka sani cewa kowa da kake tare da shi, kowane mutum da ka sani a duniya, irin wannan matsin da kake shiga yana shiga. So ba zai yi a cewa kai kawai dan ka shiga matsi ba motarka ita za ka kalla, ko dan ka shiga matsi mashin ɗinka shi za ka kalla, ko dan ka shiga matsi wayar hannunka ita za ka kalla, ko kuma ka shiga matsi filin da kake da shi shi za ka kalla. A'a, kai iyayenka idan baka samu ba mafita shine zaka iya neman hanyar da zaka sai da abin da kake da shi. Shi ma ka ji cewa babban da na sani ne da zaka yi. So shi yasa next time ba za ka yi ƙoƙari ka ƙara wannan abun ba. So shi yasa nake baku shawara matasa, in dai matashi ne kai, kaga kana da ɗabi'ar sai da kayan ka, ɗan matsala kaɗan ta same ka, ka kama kayan ka sayar, to ina baka shawara ba kama hanyar ci gaba a rayuwarka ba, ka daina wannan al'adar da kake yi. Abu na uku shine ka ƙaurace wa mace 'yar jari hujja. A matsayinka na matashi da kake son ci gaba, duk wata mace a rayuwarka in dai ba ta shigo da idan ta ba rayuwarka gudunmawa ba, ka ƙaurace mata. So da dama wasu matasan suna lusaranci, za ka ga cewa sun san cewa wannan matar fa ko kuma wannan yarinyar tana tare da su ne kawai don abin da suke mata. Lokacin da ka daina mata wannan abin za ta barka, amma za ka ga cewa suna ingiza kansu zuwa ga irin wannan matan, wanda yana sa matasa da dama suna da da na sani. Hakan kuma baya hankaltar da wasu wajen ƙara tura kansu. So a fito a gaya ma gaskiya abokina, in dai matashi ne kai kana son ci gaba, ka kaurace duk wata mace da ta zo rayuwarka ba dan ta ba rayuwarka gudunmawa ba, a'a, dan ta amfane ka. Ko ka fuskanci me nake nufi? In har dai mace za ta zo rayuwarka ba za ta ba rayuwarka gudunmawa ba, shi dai dan abin da kake mata za ta zauna a rayuwarka, ka kaurace mata. Akwai dubu da zaka samu wanda suka fita. So kada ka sake ka tsaya akan mace ɗaya ka zama bawa a gurinta. Abun da kuma da kake mata ba appreciating take ba, da lokacin da ta samu wanda ya fi ka za ta barka. Na sha faɗa muku wannan a baya. So in dai matashi ne kai da kake so ci gaba, kai keeping waɗannan abubuwa uku, za ka ga insha Allah rayuwarka za ta canja. Peace and love guys, ku daure ku yi sharing domin yan uwa da masu amfana, kuma ku yi following domin idan mun ɗora irin wannan bidiyon ya same ku kai tsaye.